Maɗaukakin sarki, Allah ya ji kan malam da abuwa da gafara. Kyawawan ayyukansa Allah ya lullunka masa a fayin ɗinsa na lada. Kurakurai kuma muna roƙon Allah ya haɗa malam da gafara da gafara. Yau in bai kuskure ba zai zamo rana ta 3 ga watan 6, hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Haka ne? Zai daidai da 27 ko da 8, da 7 ga watan 12, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. In labarin ya inganta, muna shekara 2022. Allah muna roƙo muna fara saboda girman ka da rahama. Allah ka kama mana aikin kuma ka samu yin shi saboda kai kuma kai kaɗai, kuma Allah ka yi mana agaji ka amsa mana, kuma ka yi mana kariya kada mu ɓata aikin bayan ka amsa. Satin da ya gabata mun yi karatu a cikin wannan littafin ko kuma ta ba. Ina muka kwana? Hadisi, nambar hadisi na 12. Mun kai ƙarshen hadisi na 11 a satin da ya gabata. Haka ne? Ɗaya daga cikin ‘yan uwa ya rubuta tambaya a satin da ya gabata, saboda mun yi magana kan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi hani mutum ya yi wanka da sauran ragowar da ruwan da mata ta yi wanka ta raga, ko mace ta yi wanka da sauran ragowar da mijinta ya yi wanka ya raga. Ina fatar haka ne. Kuma sai ga ɗaya daga cikin hadisai ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi wanka da ragowar ɗaya daga cikin mata ne da ta yi wanka ta raga ruwa. Annabi ya zo yana wanka da su. Ta ce, ya Rasulallah, inni kuntu junuban, ina da janaba ne ba. Annabi ya ce, ai ruwan ba za su yi janaba ba. An gane? To shi na mai rubutu tambaya sai ya rubuto cewa to menene hukuncin mutumin da ya samu wani ya yi arwala da ruwa ya raga, ya halatta yi amfani da su ko bai halatta ba? Ina fatan cikin karatunmu na satin da ya gabata mun yi magana akan wannan tahiya. Haka ne? Cewa in mutum ya yi arwala ya raga ruwa, waɗannan ruwan da ya raga to ya halatta a yi arwala da su. Amma za ku gani malaman mazhabin Malikiya sun ce yin haka ɗin makaruhi ne. An gane? Kuma duk lokacin da aka samu mu'arada sun yi amfani da waɗannan hadisai ne guda biyu. Annabi ya ce kada a yi, kuma an samu manzon Allah ya yi. Aikata wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ya dullu ala ibaha, ya nuna ya halatta a yi amfani da ruwan. An gane? Wancan abin kuma hannun da ya yi dama sunna ta aiki. An gane? Ta magana ta fi bisa ga ta aiki, ta fi ƙarfi bisa ga sunnar aiki. Amma in Annabi ya ce kada a yi aka ga yayi, to wannan yana nuna yin din shine a barin shi ya zama wa aula, amma in an yi kuma ya halatta. An gane? Allah ka tausaya mana. Malam ya ce wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam tuhuru ina'i ahadikum idza walaga fihi al-kalbu an yaghsilahu sab'a marratin ulahunna biturab. Akhrajahu Muslim wa fi lafzin lahu falyarikhu وللترمذي أخراهن أو أولاهن. Ina fatan muna tare. Wannan hadisin an samu shi ne daga babban sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai suna Abu Hurairah. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, Ya ce tuhuru ina'i ahadikum. Duka na ku bugu hakan yasa tuhuru ina'i ahadikum, tsalkin ƙwaryar ɗayan ku. Usaimin ya ce duk wani abu da za a yi amfani da shi domin tara ruwa a aje a ciki zai ɗau wannan hukumar ina. An gane karatu? Don haka uhuru ina'i ahadikum, tsalkin ƙwaryar ɗayanku, idza walaga fihi kalbu, in kare yayi lallagi a ciki, wato ya sha ruwa a cikin ƙwaryar. Ina fatan mun fahimci wannan. A cikin riwayar Muslim hawa yau, Imamu Muslim ya ce tuhuru ina a ahadikum, tsalkin ƙwaryar ɗayanku, idza shariba minhu kal, in kare ya sha ciki. Kaga kalmar walaga da shariba, illa an yi amfani ne da kaifiyar da kare yake shan ruwa. Da kare da musa ba sa kwandalar ruwa, suna kunkar ruwa ne da harshen su, shi ake kira walagu. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. To abin da yake cewa kuhuru ina'i ahadikum, tsalkin ƙwaryar ɗayan ku, idza, duk lokacin da walaga fihi kalbu, kare ya sha a ciki, an yaghsilahu sab'a marratin, zai wanke shi sau bakwai. Sau nawa? Sau bakwai. Ulahunna bitura, na farkon sai ya yi su da ƙasa. Kun fahimci wannan? Akhrajahu Muslim, Imam Muslim ya fitar da shi. Wa fi lafzin lahu, a wani lafazi nashi ya ce wali yariquhu, ya zubar da shi. Lafazin lahu wane ne? Muslim. A cikin Sahihu Muslim aka wannan riwaya. Ku kiyaye da wayannan abubuwan guda uku. Wali Tirmizi, ita kuma riwaya ta Imamu Tirmizi ya ce ukurahunna aw ulahunna, ko dai na farkon ya sa ƙasa ko na ƙarshen ya sa ƙasa. Allah ya sa kuna tare da kalima ta farko da ya ce tuhuru ina'i ahadikum, in kuka lura yayi dumma ga ba'un, na ku dumma gare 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 ko mun yi wannan farkon karatu babu tsahara. An gane menene bambancin tuhuru ina'i ahadikum da tahuru ina'i ahadikum? Akwai riwaya da ta zo tahuru ina'i ahadikum da fataha ga ta'un, wata kuma ta zo da domma ga ta'un. An gane? In aka ce tuhuru ina'i ahadikum, tsalkakar ta ita ƙwarya ɗin ta zan mai tsarki, shine ma'anar tuhuru. Dama asalin tuhur bi dhammi ta, kama a ce suhur. An gane? Kama a ce wudu. In aka ce alwudu ana nufin alwala karanta ta. In aka ce suhur ana nufin aikin da ake yi lokacin suhur. An gane? Haka in aka ce tuhur ana nufin tsarki karan kansa. Don haka in muka ɗauke shi bi don min ƙa'i, tsalkin ƙwariyar ɗayanku yana son ta tsalkaka. An gane? Idza walaga fihi kan, duk lokacin da kare ya shiga yayi lallagi a ciki, ko ka ce ya sha a ciki. Allah ya sa ya uwa mun fahimci wannan. Abu na farko, in an ɗauke ta ƙuhuri ne, in aka ce ƙahuru ina'i ahadikum, samun damar yin tsarki da ƙwariyar ɗaya daga cikinku, ko kwanon ɗaya daga cikinku, ko butar ɗaya daga cikinku, ko salgar ɗaya daga cikinku, ko robar ɗaya daga cikinku, idza walaga fihi qalbi, matuƙar kare yayi lallagi a ciki. Samun damar ka yi amfani da wannan ƙwaryar, ka samu dama ya zan kana da halaccin ka yi amfani da ita. Wai kun fahimci bambanci? Wanga in ka wanke ta ƙuhur ta zamo mai tsarki kenan. In aka ce ƙahur, Ya halatta a yi amfani da ita wajen tsarkakewa. Kun fahimci wannan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza walaga fihi. Ya ke nufi sa'alaka ibadi anni, duk lokacin da suka tambaye ka ga kaina, an gane, ka gaya musu ni Ubangiji qaribun, ina kusa, kuma ujibu da'awata da'i idza da'ani. Duk lokacin da ka kira Allah lailan aw nahara, ba kwana yake yi ba, baya angaje. Duk lokacin da ka tashi falka kira shi, yana nan kuma yana da abin baka, kuma la yanamu wa la yanas, baya kwana baya an gane. Don haka ko da daddare ko da rana, ba wani lokaci da aka ɗebe maka zarfu zamani. Duk lokacin da aka samu kare walaga fihi kal, kare yayi lallagi a ciki, an gane. Malam ya ce hukuncin shine an yaghsila, a wanke shi sab'a marratin, sau bakwai. Kalimar an yaghsilahu, malamai suka ce an ɗinnan harfu nasbin ne masdariyun, an gane, harfu nasbin masdariyun yu'awwalu huwa wa fi'lu allati ya'ti ba'daha bi masdar. Don haka za a bashi tawilin masdar, an gane. Wato abinda yake nufi an yaghsilahu, wato wanke shi za a yi sab'a marratin, sau bakwai, an gane. Tsalkinta shine wannan, shine khabarin na mubtada. Tuhuru ina'i ahadikum idza walaga fihi kalb, wannan shine jumla ta khabarin mubtada, an gane. Khabarin mubtada an yaghsilahu sab'a marratin, a wanke shi sau bakwai. Allah ya sa mun fahimci wannan. A wanke shi sau nawa? Sau bakwai. Yan wa, ina fatan mun fahimci wannan. To nan akwai bambanci, don abin da Rasulullahi ya ce idza walaga fihi, sai ce alkalbu, in kare yayi lalabi a ciki, an gane. Akwai bambancin nau'in karen da baya ciki. Malamai suka ce, wasu malamai suka ce alkalbu zan, kare wanda aka aje don kiyo, don kula da gona, don kula da shuka baya ciki. Kare na farauta baya ciki, an gane. Babu wani abun da zai zauna a ciki. Allah ya sa kun fahimci wannan. Kare na farauta baya ciki, karen gadi baya ciki, duk wani nau'i na kare da ake bibiye da shi baya ciki. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Allah ya sa shugaba abin da bai ya kamata mu faɗa min duniya. Adadin ko cewa ya wuce tun da ba na arziki ba ne. Ai akwai buƙatar a zo da masu karatu wuce. Eh, ka gane? Yawwa. Allah ya ƙara ba sai mai kasa. Yawwa, ina fatan kun fahimce ni. Wasu malamai suka ce tun da Rasulullahi bai keɓe bai ce iza walaga fi kan, ya zo da mu'arifa, kuma yana daga cikin alfa allati tufidul umuma. An gane? Don haka duk nau'in kare wanda ya yi lallagi cikin abinci, ko da kare na irin na jin daɗi da alfarma wanda aka ajewa a gida ane mai wanka, a sayo mai nama na alfarma, ko babu su, to ko da shi ne in yayi walagu a ciki, to ga abin da za a masa. Wai kuma fahimci wannan? Don haka babu wani nau'i na kare da aka ɗebe. Tare da wasu malamai na ganin akwai nau'i na kare wanda aka ɗebe ba da shi ba. Allah ya sa yan uwa muna tare da wannan karatu. Don haka mafi rinjaye malamai sun fi ɗaukar kowane nau'in kare, don da akwai buƙatar takasisi da annabi ya kasasa.
An gane? Don haka duk karen da ya zo ya yi lallagi a cikin ƙwarya, tsalkinta shine a wanke ta sau bakwai. An gane? Magana ta biyu akan wannan ƙadiyar, karnai uku suka zo a cikin ƙwarya iske sun sa kansu suna lallabi. Menene hukuncin ƙwarya kuma ya za a wanke ta? Kun gane karatun nan? Karnai uku sun zo tare ko sun zo daban-daban, kowa ya saka kai ne a cikin ƙwarya, ya yi lallagi a ciki, kuma annabi ya ce in kare ya zo ya yi lallagi a ciki sai an wanke su bakwai. Yanzu kowane karen sai an wanke mai nashi sau bakwai, ko wanki sau bakwai ya isa?
Wanki so bakwai.
Wanki sau bakwai ya isa. Saboda me?
Saboda kare ne kawai kare.
Eh?
Saboda kare kawai kare sa.
Saboda kare Ya sa baki.
ya sa baki. Ko ɗaya ne ko biyu ne kare.
Ko ɗaya ne ko biyu ne kare ne, tubarka lafiya ya ce wanki ɗaya ya isa. Saboda ko da kare ɗaya ne ko kare biyu ne ya isa, tunda an ce kalbu. An gane? Wannan ya yi ƙoƙari. Cikin malamai akwai wanda suka ce kan haka. Kuma dalilin su shine da aka ce alkalbu aka sanya mai mu'arifa yana iya ɗaukar jam'i ko da su nawa. Allah ya sa mun fahimci wannan. Wasu malamai suka ce a'a, tunda annabi ya ce in kare ya yi to sai an yi ta'abbudi, amma dai aula shine in ai wanki ɗaya ya isa. An gane wannan ɓangare ke. Ɓangare na huɗu, yanzu kare na ya tai farauta sai ya kama nama ya cije ga bakinsa. An gane ya za a yi da namun ga? Eh. Kun gane tambayar da ni daban, ansar da ya bani daban. Yana nufin in na aika karen da bismillah ya je yayyo farauta kuma ya kamo abin da zai kamo wa tare da bismillah, ya ce to wannan karen za a ci wannan abin da ya kamo ko da abin da ya mutu. Shi na tamba? Ba shi na tambaya ba. A, ai yanzu ba magana cin naman ko rashin cin naman ake yi ba. Yanzu abin da Rasulullahi ya ce tsalkin ƙwaryar ɗayan ku idza walaga fihi kalb, in kare yayi lallagi a ciki ba ya sami wani ba kenan, to za a wanke ta sau bakwai. An gane? To kuma tunda annabi ya ce haka, to yanzu sai ka aika kare ya tai ya kamo ma farauta, sai ya kamo zomo ya riko shi ga wuya ya zo da shi dumu-dumu da miyau. Mi a hukuncin naman, ya za a yi da shi? Za ka yanka ka gasa ka ci. To magana tsarki ne ba, tunda an ce ƙwarya ma in ya sa baki ne a wanke ta sau bakwai. To ina ta ga naman da ya riko da haunsa?
Malam, zan yanke baki inda ya ci.
An gane? A kan wata da fahimta ce. Yace za a yanke bakin inda ya riƙa sai a yi suwa. An gane? Sauran sai a ci. Wasu malamai sun taikan cewa in kare ya kamo to za a wanke shi ne su bakwai. An gane? Kuma kamar yadda ya faɗa a wannan hadisin, haka ne za a wanke shi sau bakwai sannan a ci wannan nama. Kuma sai an samu ƙasa in za a wankewa daidai inda ya riƙa ne. Wasu malamai suka ce ƙasa tana ɓata nama, sanya ƙasa a wurin ɓata shi ne za a yi. Da Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana raye, kuma sahabbai na zuwa farauta kuma tare da karne suna kamowa. An gane? Da akwai buƙatar haka la nassu alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Da annabi ya yi nassi ƙarara cewa in kare ya kama farauta to a wanke wajen sau bakwai. Allah ya sa mun fahimci wannan. Kawai abin da suka ɗauka, ita wutar da za ku samu ita za ku yanke shi. Ina fata na fahimci wannan. Dafa shi da za ku yi shi ne mai tsarki. A kai shi ga tukunya kawai bayan an yanke shi an dan wanke. An gane, ita wutar za ta yi mai tsarki. Ina fatan mun fahimci wannan. Wannan kenan. Sai malamai Salihul Usaimin ya ƙara magana cewa yanzu kare an yi magana kan ƙwariyar ɗaya daga cikin ko? To yanzu sai dai kare yallashi taguwarka ko yallashi kafarka, ya za ka yi da wajen? Malamai suka ce sai ka wanke sau bakwai kuma sai ka sa ƙasa waje. Allah ya sa ba wani shadda gare ka ba. Ina fatar an gane. Don haka wasu malamai suka ce a abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana shine ƙwarya tsalkinta ake magana shi asanadiya. In kun lura ai ba wannan babin ya kamata wannan hadisin ya zo ba. An gane? Kamata ya zamo babu izalatin najasa, in ji Salihu Hussein. Kamata ya yi hadisi ya zamo cikin babin da yake magana kan izalatun najasa. An gane? Ba babin miyawu ya kamata ya zamo ba. Amma me ya kawo hadisin a wannan babin? Uthaymin ya ce dalilin zuwa ne a wannan babin don ya nuna ma idza waqa'a famin kalbi, in bakin kare ya fada cikin ruwa kalilan ko da ɗan kaɗan ne. An gane? Wa illam yataghayyar launuhu aw ta'amuhu aw rihuhu, ko da ɗanɗano ne bai canza ba, ko da warinsa bai canza ba. An gane? To waɗannan ruwan sun zamo najasa ne, ba a amfani da su. Allah ya sa ‘yan uwa mun fahimci wannan. Allah ka tausaya mana. Malam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ulahunna bitura. Na farkon nasu sai a sanya musu ƙasa. Malam ya ce akhrajahu Muslim. Imam Muslim ya ruwaito shi wa fi lafzin lahu, wani lafazi na Imam Muslim ya ce falyarihu, ya zubar da wa'annan ruwan. An gane? A dukkanin Musulmi wannan riwayar ta tuhuru ina'i ahadikum ta zo marra cikin Sahihu Muslim, amma marra ɗaya ta zo da kalimar falyarihu, ya zubar da shi. Don haka wannan ƙarin za ku gane cikin Sahihu Muslim amma bai inganta ba. An gane? La yasih lafzan, lafazi ne bai inganta ba. Kalimar falyarihu, ku dube shi da kyau a hadisin. Kalimar falyarihu, kada wani malami ya zo wajen da'afawa ya ce kalimar falyarihu ita ce bata inganta ba, ka ɗauki hadisin gaba ɗaya bai inganta ba. Akwai hadisan da ingantattu ne, amma cikin ƙara'if nasu bai inganta ba. Wajen ƙara'if nasu ɗin da bai inganta ba, in almajirai iri na suka zo sai su yi kwandemin ɗin hadisan gaba ɗaya. An gane? Kamar hadisin da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Hadisi ne ingantacce, amma kalimar wal muslima lam yasih, bai zo a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wa ma fi ma'ana sahih. An gane? Abinda a cikin ma'ana ce ya inganta. Wai kun fahimci wannan? Kamar hadisin kiran sallah da iqama ga yaron da aka haifa, lafazin iqama bai inganta daga Rasulullahi, amma da kiran sallah ya inganta. Allah ya sa ya uwa mun fahimci wannan. To wannan hadisin ma yana ɗaya daga cikin hadisin da lafazi ne a ce Rasulullahi ya faɗe shi lam yasih, bai inganta ba. Ma'awudihi fi Muslim, tare da ya zo a cikin Sahihu Muslim, wannan kalimar falyuriku ba ta inganta ba.
Amma Sheikh Salihu Usaini ya ce wa ma fi ma'anahu sahih, abin da a cikin ma'ana ta ingantacce. Ina ba ku gane labarin. Eh, kun gane? Dole ku kun bayani.
Malam, tun da aka ce a wanke shi sau bakwai.
Eh.
Ai kan dole a
Allah ya saka maka da alkhairi. Lazimul ma'ana, tun da an ce a wanke sau bakwai, kaga ai dole a zubar da shi. An gane? Amma ka ce Rasulullahi ya ce a zubar, wannan shi ne ba sa. Saboda dokar mahadisan manzon Allah. Kamar hadisin da ya ce an halicci zukatan mutane ga son wanda yake kyautata mata da ƙi ga wanda yake nuna na mata, cewa Rasulullahi ya faɗi wannan magana ba gaskiya ba ce. Amma jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Haka yake, ɗabi'a ɗan adam ce. Wanda duk ke kyautata mai yana so, wanda duk da kyautata mai kuma bai so. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Don haka wannan lafazin sai ku iya maki ne bai inganta daga Rasulullahi kalmar fariya, amma za ku gan shi ƙarra a cikin Sahih Muslim. An gane dalili? Za ku ga wani ya koma ruwaito shi da irin wannan riwaya ba tare da lafazin nan ba. Za mu samu irin waɗannan hadisai da dama a cikin wannan littafi. Za ku iske wani ababun azar, irin hadisin Abdullahi ibn Abdurrabbi da Abi Mahdura, da za ku gane su. Akwai wasu lafuzza da asalin su ba haka su. Allah ya sa ya uwa mun fahimci wannan. Allah ka tausaya. To nan sai ya ce wali Tirmizi, ko ga riwayar Imamu Tirmizi ya ce ukurahunna aw ulahunna. Mun gane? Ula ukurahunna, ko dai na ƙarshen ya sa ƙasa gare shi, aw ukurahunna aw ulahunna, ko kuma na farkon ya sa musu ƙasa. Ina fata muna tare da wannan. Ita arewa yarwa Imamu Tirmidhi. Usaimin ya ce to ɗayan biyu, ko dai wannan ma'anar ya zamo ukurahunna aw ulahunna, ita aw ɗin nan da ya zo da ita za ta ba da ma'anoni guda. In ma litakhayyir, ya zan ta zo ne domin ba da zaɓi. An gane? In ta zamo litakhayyir, wato ka zaɓa ukurahunna ka sa ƙasa, aw ulahunna. An gane? Ko kuma na ƙarshen. Yanzu kenan ne an ba ka zaɓi, ko ka sa ma na ƙarshen ƙasa ko ka sa ma na farkon ƙasa. Shi ne saƙon hadisin ɗaya. An gane? Saƙo na biyu ya ce ko kuma ta zamo shakkun lirrawi, shakka ce ga wanda ya yi riwaya. Wai muna ganewa? Wane ne ya yi riwayar? To wannan da ya ce ukurahunna au ulahunna, ko dai ya zamo shakkun rawi ko kuma ya zamo wato zaɓi ne an gaba. An gane? Usaimin ya ce in zaɓi na an ka bayar, to wanda ya fi shi ne ulahunna biturab. Ya muke ta babu tafi. Na farkon sai a sanya masa ƙasa. An gane? Ya ce in kuma ya zamo shakkun nalin rawi fa innahu yutrak. Za a bar wannan riwaya ta ukurahunna aw ulahunna. Dan ni saboda riwayar Tirmizi ta zo da shakka, shi kuma ta Imamu ta Sahih ta Bukhari ta Imamu Muslim babu shakka a cikinta, cewa kawai yayi ulahunna biturabi. Ko ba haka ya ce ba? Don haka ka'idar malaman hadisi, in aka samu riwaya mashkuka, an yi shakka ga wannan, wannan kuma ta zamo ta tabbatar ba shakka take yi ba, za a yi ihmalin mashkuk al-muhaqqiq. Wai ba san ko kun gane wannan? Kun gane Hausa? Don haka wannan hadisin, maganar ukurahunna aw ulahunna, A'a, kula hunna ne, don shi yayi daidai da riwayar Muslim, wanda shi Muslim ba shakka yake yi ba. Wai kun gane wannan karatu? Eh? Allah ya samu dace. To yanzu sai kaifiyatul gasa, yana za a wanke shi? Tunda ya ce ula hunna bitura. Na farkon a samu su ƙasa. An gane? Malam ya ce an yaghsilahu awwalan. Na farko ya zo shi wanke shi bilma'in, da ruwa. In ya sa ruwa ya wanke ƙwaryar, sannan ya ɗebo ƙasa ya sanya shi wanke da ita. Mun fahimci wannan? Wannan kaifiya ɗaya kenan in ji Sabon Kutsai. Ya sa ruwa ya wanke, in ya wanke da ruwan sai ya ɗebo ƙasa ya saka ciki ya ƙara motsawa. Wai kun gane wannan? Ya ce kaifiya ta biyu, ya ɗibi ƙasa ya sanya a cikin ƙwaryar ko butan, ya goga, ya goga, ya goga, kuma ya subul ma'a, sannan ya zuba ruwa a ciki. Ita ce kaifiya ta biyu. An gane? Kaifiya ta uku ya ce an takhalida turab bil ma, tun nan ƙasa ka samu ƙasa, ka samu ruwa, sai ka gauraye ƙasa da ruwa ka kwaɓa su tukuna, sai su zamo kamar su da su za ka murɗawa ka buɗa. Allah ya sa kun fahimci Hausa ta yi. Eh, wayannan ce su ne kaifiya guda uku da an ba ka zaɓi, duk wanda kai ta yi daidai. Allah ka tausaya mana. Malai cewa na bi Qatada radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala fil hirra innaha laysat bi najasin innama hiya min at-tawafin alaykum. Akhrajahu al-arba'a wa sahahahu Tirmidhi wa Ibn Khuzaimah. An samu daga Abi Qatada, ɗaya daga cikin manyan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Abu Qatada al-Ansari. Allah ya kara masa yadda. Radiyallahu anhu. Yana ɗaya daga cikin matasa gwaraza na sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata rana yayi mubaraza da wani arni har aka zaci arne ya kashe shi. Bayan gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko da ya ce iski Abu Qatada ya faɗi amma an yi masa rauni, yace sai Annabi ya masa addu'a. Ko da Allah ya cire ni ya kai ɗan shekara 70, amma malamai sun ce ya kai yana cewa ɗan shekara 18, saboda falala ta addu'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abu Qatada ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, Annabi Muhammad ya ce fil hirra, game da kyanwa Musa. Me sunan ta nan? Musa ko? Ka san bakar bai san Musa. An gane? Yace innaha laysat bi najasin, lalle ita ba najasa bace. Kyanwa ba najasa bace. Yanzu ba a yi magana kare ba? Eh? To don Musa ta sa bakinta da ruwa, ruwan ba najasa ba ne. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce innama hiya min at-tawafina. Innama sai kuma ya ce hiya. Ka'ida ta malaman balaga, innama adatu hasrin ce. Abin sani kacal, kuma sai ce hiya iza tawasata damirul fasli yufidul asad. Allah ya sa mun fahimci wannan. Sai kawo hasan alal asad. Sai ce inna ma hiya, abin sani kawai kadai, inna ma hiya min at-tawafina alaykum. An yi ta ne don zama cikin masu zagaye a cikin. Sai ce akhrajahu arba'a, mutum huɗu suka fitar da wannan hadisin, wa sahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya inganta shi, wa Ibn Khuzaima da dan Khuzaima. Da yace arba'a, su wane ne mutum huɗu?
Akhrajahu al-arba'a. Man hum al-arba'a? Kun yi min yawa. Ma ada talatatul ula. Idan ba da Malam Ahmadu ba, Imam Bukhari baya ciki, Imam Muslim baya ciki. An gane? Barakallahu fi. Malam ya ce wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala jaa arabiyyun fa bala fi qa'ifati al-masjid فزجرهم الناس فنهاهم النبي صلى الله عليه وسلم، فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء وأغرق عليه. متفق عليه. هذه حكمة من gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kila za ka yi duniya ka yi haƙuri, mutane Allah bai yi su kashi ɗaya ba, kuma Allah ba zai yi su bai ɗaya ba, kuma ba za su zan yanda kake so ba. Cikakka mai da'awa shine yin ta'ammulinka da anwa'u mutane. Dan birni ka yi hulɗa ta birni da shi, wanda ma ya fito daga badiya ka yi hulɗa ta badiya da shi. An gane? Eh, kowa ya zan kana iya hulɗa da shi gwargwadon yadda yake. Shi wani bawan Allah, in ji Anas ibn Malik, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ja'a arabiyyun, wani balarabe ya zo. Eh, ana iya cewa balarabe kauye. Eh. An gane? Wato ya zo daga ƙauye. Babala sai ya fi tsari fi ƙa'ifatin masjid, a gefen masallaci. Wata jarabun nasu. Yana ganin su dawo bai sai ya kai sama da shi. Lokacin da aka taso a Hausa, annabi ya ce a kuma shi. Wannan hakan nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce a kuma shi. Wannan ma qada qawlu, lokacin da ya kare fitsari ne, amara nabi sallallahu alaihi wasallam bi dhanubin min ma'i. Annabi ya ce a kawo wasaki na ruwa, aka ɗebo ba kuri alaihi, aka zuba masa fitsari. Yanzu kun ga cikin hikima wadda musulunci yake koyar, akwai karanci. Ba duk gaskiya ake faɗi zaƙi-zaƙi. Almarar an tukura, a fitar da gaskiyar shi ne abin nema. Idan na yi laifi, ba sai ka faɗa min na yi laifi ba. In isharar da zan gane laifi na ake son in gano. In na gano, na yi ɗaukaka da mutunci, kuma na yi ɗaukar abin da siha aka yi ba shi mutunci za a yi. An gane? Yana ɗaya daga cikin abin da ya faru. Kuka ga matar Sarki Aziz nan da nan ta miƙa kanta zuwa ga annabin Allah Yusuf alaihi salam. Ta yi ma annabin Allah Yusuf ƙarya. Ta ya neme ta yi zina da ita. Dan Allah, cin zarafi ne ko ba cin zarafi? Ita kuma ta yi mai tattalin da ya ce gidan yaki. Amma sai aka aika mai aka ce ya fito daga gidan yaki. Ana neman ya fito. Me ya kamata ya ce? Ni matar sarki ta ce, sai ce a koma fasalun, ku tambaye su ma balun niswatin lati qata'ana aydiya. A ta yana son a tara matan nan a tambaye su. Don Allah, mata an matsala ta ita da yake gida guda da ita. Lokacin da mai gidan ya taho ya tara su, ya ce, kai, ku bani labari, menene labarin annabin Allah Yusuf alaihi salam? Kullu gaba da sun ce ha lillahi, wallahi ma alina alaihi Yusuf, ba mu san shi da mugun abu ba ko ɗaya. Ita ga ta tsaye, amma ya saka ya ta bai ce ita ba. Wai kuma fahimci wannan? Don haka sai ta ga gaskiya da rufin asiri duk ya mata. Ta ce, to ni ma bari in buɗe kwata-kwata. Ta ce al'ana yanzu tayin yayi hasa hasa haka. Gaskiya ta bayyana, ni ranka ya daɗe, ana ni matar karawar tuhu, ni na neme shi an nafsi daga kai ne wallahi. Kuma lokacin da ka jawo shi za ka ce da shi gidan yayi, ai ta yi ta magana, ya yi ta magana, yana cewa hiya rawadatni an nafsi, Ita ta neme ni kuma ba ku yarda ba, to inna hu min sadiqin, wallahi gaskiya ya faɗa miki. Ga mijinta, ga ƴan uwanta, ga sauran mata, to ta faɗi gaskiya. An gane? Tana faɗin wannan magana ta ce kuma ni wa ma ubarri'u nafsi, bai iya barantar da kaina saboda inna nafsa la amaratun bisu. Wato ta yi ibtizali ke. To duk lokacin da ka faɗi gaskiya, to sai kaga Allah ya taimake ka. Amma in ka bai wa mutum maleji, to sai ka ga ya yi ko a yi farantan baranta. Wani yaro muna makaranta, mun baro Kaduna lokacin mun dawo ne muna karatu. Sai ga wasu abokanin karatun sun bar Kaduna suna koma Zamfara. Daga can sai baka ta sami sun dawo da kyaya. Ya haɗu da sunan Jega, sai dai ya zo ya bani labari. Ya gani su cikin mummunar kama da kaza da kaza da kaza. Da an ga dawo ko kuma sai ya ce ni na faɗa mai. Sun ce wallahi tallahi malam, an ce ka ce mana kaza, ka ce mana kaza, ban ji daɗi ba. Inda ba kai na wallahi da duk abin da za a yi sai an yi. Zai ce to waye ga musu na cewa na cikin kira shi. Aka kira shi ya zo ya zama, ya ce kai wane, ni na gaya maka cewa su wane gashi gashi gashi. Ce gaskiya malam ba. Ya ce ina wane? Ya ce ka mance rana kaza shi ya zo ya ce min kaza, ya ce min kaza, ya ce min kaza. Ya ce eh wallahi shi na. Ya ce to Allah ya san min gaje. Ya ce to wallahi ma na kaci. Duk da rashi Allah ya isa min kaga babu amfani ma ya ba. In ba ta ba ta da amfani. Amma da na bashi ɗaya ya ce ba ni na ba ga da shi kenan. A wata nace Allah ya san min gare ka, sai ta ce wallahi ma na kaci. In ma isa min za yi a isa min gaba. To wanga yana ɗaya daga cikin ɗabi'a ta karamci. Za ku ga malaman hadisi ba su cika bayyana ba. Kuma jiya kai biya da muka karanta satin da ya gabata, sai ya ce ba'adu azwajin nabi, ɓangaren mata na bai fi kowace bace saboda karramawa. An gane? Sai ga shehi ya ce mai nuna ce. Nan kuma da yake balaraben daga ƙauye ya zo kuma ya yi goji a masallaci. Ai kaga yanzu ko dai ya tuba aka faɗi gajin. An gane ba haka sai za aka ɓoye suna ne don ɗiya ne su biyo a ce ba kusuwa ne ya yi goji a masallaci. Sai aka ce a ja a arabiyin wani ne balarabe ya zo. Su malamai za su gane kowaye. Don haka ku zan sai kaifiya ta mu'amala da isar da saƙo. Eh, saƙo dai ya isa. To da yanzu aka ce fa bala fi qa'ifatil masjid, sai kuma gefen masallaci ya tsari. Yanzu nan muna tafiye ka koma can ka kalli yamma ka yi fitsari. A gane wallahi sai an ba da haƙuri. To lokacin hakwar da jarabun nasu sai mutane suka yi mai tsawa. Wallahi wannan Ubangiji yana so ya koyar da mu wani abu. Duk al'ummar da za su haɗu duniya sai an same su da wannan ɗabi'a. Wani da sassaucin hali, wani da zahin hali. Kuma haka nan ya kamata yau ya ka ce duka hali gaba ɗaya irin na Malam Hamisu za a yi, akwai inda ba a zuwa. In aka ce akwai duk irin halin mai zinari za a yi, kuma akwai matsala, akwai inda za a samu matsala. Amma a zauna tsakiya tsakiya, in mai zinari ya ce a dai a ce to dan jira bari mu taho. Sai shugaban malamai ya ce to a bari zuwa rana da za a yi. Amma aka ce kawai zafi zafi zai yi gaba ɗaya, kuma sanyi sanyi zai yi gaba ɗaya, sai an samu al'umma iri ɗaya. Don wallahi da ai su sai na Umar na annan kawai wallahi bai kuma kuɗi a masallaci. Amma da Rasulullahi ya kira shi an kare ya ce a zuba ruwa, ya kira shi bayan ya kare sai ce ya ba mu Allah innal masjid la qibla. Ai ba a gina masallaci saboda haka, an yi shi ne dan ambaton Allah da sallah da salati. Ya dace ne ma ce jama'a Allah shi gafarta min yadda ya gafarta mu annabi Muhammad, amma kuma kada Allah ya gafarta mu kowa in ba mu. Sai annabi Muhammad ya ce hawa ba mu Allah rahama Allah yawa gare ka. Ka ji kaifiya ta usulubi irin na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka don girman Allah in ba kauye yan maka kauyenci kai matsayinka na mai da'awa mai kira zuwa ga Allah. Wani malami ya ce iza na taɓa sabihu fala tajibu fa Khairun min ijabatihi sukut. Fa in kallamtahu farajta anhu wa in khallaitahu kama da yamutu. Ko da wani ya zo yan maka wuta, ka karama mai da wuta. Kar ka ɗauki ɗabi'a malaman adam, la ya ja'alanna ahadun alaina wa najhalu fawqa jahlil jahilina. Ba wanda zai mana jahilci sai mun sama ga naki. Wani malamin ƙungiyar zala ce ƙwace mana cas, sai mun ce mai cas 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 cas. Aba ya yi zafi da yawa. In dai an ce ma cas ba ka iya hankali, kai ma ce cas. Allah ka gafarta mana. Don haka fa zajara Allah da suka yi mai tsawa fa na abu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a daina. Lokacin da ya ƙara fitsari ne, sai manzo Allah ya umarni aka zuba ruwa a fitsari. Kenan wannan yana karantar da mu in an yi fitsari a masallaci aka zuba ruwa sun isa. Sun isa, sun tsarkakar da wajen. Allah ya sa yi kuwa mun fahimci wannan. Allah ka tausaya mana. Eh? Babu adadi, illa dai a tabbatar da sun kore shi. Eh.
Sun rinjaye tsari.
Sun rinjaye fitsarin, barik Allah. An gane karatun nan? Allah ka tausaya mana. Sai lambar hadisi na gaba, malai ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama uhillat lana al-maytatani. Haka ne? Wadda mani fa ammal maitatani fal jaradu wal hutu, wa amma dammani fa tahalu wal kabidu. Akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa fihi dha'f. An gane? Malai an samu daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yadda. Qala Abdullahi dan Umar ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uhillat lana maitatani, an halitta min motsi guda biyu an ci ci ba matsala. Motsi biyu an halitta wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wadda mani kuma jine ne guda biyu an halitta wa Rasulullahi ya ci sallallahu alaihi wasallam. Yace ba amman maitatani, amma motsi biyu, wal jaradu, akwai fara. Na sanan ba ma cin fari ko? Ana cin fara ko? Kwarai ko? Mai jirgi ya ce ƙwarai ana cin fara. An kun gano su suna cin fara sosai. An gane? To ita fara ba ta motsa don ba yankanta ake yi. An gane? Don haka fara an halitta ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana nufin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a gaba ɗaya, wanda duk zai ci fara ba sai ya yanka. Ai ba da koyin ba, in sai ga yanka fara ai ba ka kai. An gane? Sai ya ce kuma da kifi shi ma ba sai a kai warkut da kifi shi ma baya musu. In ka zo kashe kifi ya mutu, ɗauka kawai ka ci. Eh, an halitta mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ana nufin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ila qiyamis sa'a, har zuwa tashin kiyama. A cikin wannan hadisi yayi nuni akan ahammiya ta fara, tunda har ta kai a ambace ta a cikin hadisi. Ko da hadisin yana da rauni, ya nuna tana da kima da matsayi da muhimmanci. An gane? Shi ma kifi yana da kima da matsayi da muhimmanci. Yace wa amma da mani jine ne guda biyu, akwai abbaha suye. Mun san suye ko? Suye wanda a cikin dabba. In kullu ya yi kama da jini, da kuma anta, ita ma kuma ta yi kama da jini. To wannan an halitta ma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ci. Malaci akhrajahu Ahmad, Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin, wa Ibn Majah da Dan Majah, wa fi dha'fun. Akwai rauni a cikin wannan hadisi. An gane? Malai ce li annahu bi riwayati Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Abinda sa aka ce hadisin yana da rauni saboda yana daga cikin riwaya ta Abdurrahman ibn Zaid, Abdurrahman dan Zaid ibn Aslam, dan Aslam, wa huwa munkarul hadith. Hadisi ne munkari.
Ya gani da munkarul hadith?
Ma rawahu muttahamun bil kadhib.
Eh?
Wanda ya ruwaito, wanda ake tunanin makaryaci ne kuma ya ruwaito hadisi shi kaɗai. Tare da cewa kuma adalcin shi bai isa ya zama ya infiradi da hadisi ba.
Biyu ke mutumin da yake muttahimun na bil kadhib, ba ya yi sarahatan ya yi ƙarya zuwa ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In kai yi hadisi na ƙarya aka kama ka, to sunan hadisin naka maudu. An gane? Amma wanda ake zargi da yin ƙarya, to sai a ce hadisi ne maudu. An gane? Ko da'ifi ya yi riwaya ya saba matsika, sai a ce hadisi maudu. To nan da aka ce matrukul hadith, ana zargi ne da yana ƙarya. To zan ko cikin mutane nan akwai wanda in ya ba da labari aka ce wa faɗa aka ce wane na, za a ga an girmama magana. Amma akwai wanda ya ce haɓawa ne ya wani na kawai kawai ne ka bincika. Ko? Yawa, ko matrukul hadith ne. Amma cikin bayan Allah ma akwai wanda da zarar ka ji ya ce, to za ka gaskata cewa abin nan gaskiya ne, sai dai kuskure in ya zo. Kamar yanzu ka ji fatawa cewa Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano ya faɗa, da wahala ka ji ɗar ɗar da zuciyar cewa ba gaskiya ba ce. Sannan in kana almajiri iri na kana fatawa aka ce an karama kalla Malam Sani Umar Rijiyar Lemo ya ba da akasin abin da kaci. Kamata ya karɓar taka ta hakan ba sai ka ji zuwa abin da ya ci. Saboda me? Sai kana. Wace ma Abdul Razak ya haifan Jos ya faɗa. Saboda me? Saboda tika ne. An gane? To akwai malamin da an ce ma shi ya faɗa sai ka ce au, to shi ya ga wannan ni dai ga abin da ina fatan an gane. Dan me? Saboda labari ne kawai, ba karanta karatun ake yi ba. Kun fahimci wannan? Shi ko haifan yana karatun ma hankalin na nan ga karatu, ko kallon ku baya yi. Allah ya sa yan uwa kun fahimta abin da nake. Lokacin da Abdul Jabbar yana ta cika baki yana cewa wallahi ko Ibnu Taymiyya Usman ko malami na, wallahi malam duk wanda bai karanta ba har yake malami ne na kai. Yace ko bin Bas yaro bai san bin Bas. Sai ga yara kawai sun tsare shi yana zuba yana shara kawai. To akwai mutanen da da ka ji sun yi magana ko kai ko diyanka da ka haifa, akwai wanda ne zo ce ma baba an yi kaza, ko kan mahaifiya tana kana gaskata shi. Haka ne? Akwai wanda koko ya ce kai wani shi ke bayani. Allah ya sa yan uwa mun fahimci wannan. To Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam wa huwa munkarul hadis. Wa qad sarraha Abu Zur'a wal Hakim bi waqfihi. Sun ce hadisi ne mawqufi na gani a karamar Allah. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza waqa'a dhubabu fi sharabi ahadikum falyagmishu thumma liyanzi'hu fa inna fi ahadi janahihi da'un wa fil akhari shafa'un. Akhrajahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa zada wa innahu yattaqi bi janahihi alladhi fihi da'un. Wannan hadisin ba zai fasaru ba don sun ba ni takarda cewa sauran minti 5. An gane? Kuma hadisi yana da kyau mu yi magana kai ne saboda ɗan bidi'a da arna sun bi hanyoyin da za su raunana hadisi, sun yi suka mai tsanani zuwa ga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Ina fatar ‘yan uwa mun fahimci wannan. To abin da yasa za mu kawo turuq ɗin da hadisin ya zo wadda ba ta Abu Huraira ba. In sanadiyar wannan hadisin ya sa su soki Abu Huraira, to me yasa ba za su soki waɗannan su Abu Sa'id ne ko da ba? Me yasa ba za su zage su ba? Sannan me yasa ba za su zage Tamimu ibn Aus bin Dari ba? Duka sun fitar da wannan hadisi. Za mu zo da hanyoyi ne jibi in Allah ya samu na cikin masu rai da lafiya. Abin da muka faɗa muka dace da daidai, wannan daga wurin Ubangiji mu ne, inda kuskure ya zo kuma ya cancanta ya zo saboda ƙarancin karatu da kuma ƙarancin iyawa da kuma ƙarancin sabo. Anan ne ke cewa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Eh? Na'am.
Game da lallagen kare.
Na'am.
Akwai abin da nake so in tambaya da ya danganci cewa akasari idan manzon Allah ya
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wanda yake mu al'umma wani lokaci ba mu sani hikima. Amma yanzu Allah ya kaddari kimiyya yana fitar da hikimomin hadisan manzon Allah da ayoyin Alƙur'ani.
Na'am.
Ɗaya daga cikin hikimar shine wannan lallagen.
Na'am. Na'am.
Kilan can da ba a san me yasa manzon Allah ya ce a sa ƙasa ba.
Na'am.
To kimiyyar zamani ta tabbatar da cewa miyan kare yana da wani sinadarin da idan mutum bai wanke abin nan yadda ya kamata ba, to yana cutarwa, yana sa mutum wani mummunan cuta.
Na'am. Na'am.
To tambayar da nake son shiga a nan, can da wasu hukunce-hukunce sukan kasance saboda yanayin da ya kasance.
Na'am.
Amma yanzu zamani ya zo da wasu ci gaba. Kamar misali, can an ce a yi amfani da ƙasa. A nawa tunani kilan babu ci gaba irin na disinfectant, irin sinadarai waɗanda ke kashe ƙwayoyin cuta. To yanzu sai akwai irin su Dettol, irin su sabulai waɗanda yake suna iya kashe ƙwayoyin cuta, wanda yake kimiyya ta tabbatar da wannan kuma lallagen yana ɗauke da ƙwayoyin cuta. To sannan kuma akwai disinfectant da zamani ya zo da su, yana iya kashe wannan ƙwayoyin cuta. Shi a nan a matsayin mu na musulmai, dagewa za mu yi akan abin da manzon Allah ya tsayar da mu, ko ko ana la'akari da abin da zamani ya zo da shi? Na farko kenan. Na biyu, wancan hadisin da kai magana game da fitsarin da shi wannan balarabin ƙauye ya yi a masallaci. Sai ya kasance akwai hikimomi waɗanda ka fitar da yawa. To ban sani ba ko yana iya zama ƙarin hikima ko ko kauɗi ne mutum zai yi bisa ga abin da manzon Allah ya karantar su kada ya yi kuskure. Akwai hikima wadda yake ma'aikatan lafiya sun nuna a lokacin da mutum ke fitsari aka datsar da shi, to ɓangaren fitsari yana iya komawa sai ya zama musu. Wannan kila yana iya zama ɗaya daga cikin hikimomin da kilan ma ba a fitar ba. Sai tambaya ta ƙarshe shine game da bayanin da ka yi cewa manzon Allah ya ce a halatta mai cin musai guda biyu. Ya yi magana fara da kifi. To sai ya kasance an taƙaita, ya ce an halatta mai guda biyu. To ni na sani tun muna yara har bisa ga yanzu akwai nau'ukan ƙwari waɗanda yake ba kifi ba kuma ba fara ba, kuma ban ji an haramta su ba, kamar irin ƙwaguwa da irin gwazarma da ire-iren su. To in mutum yana la'akari da wannan hadisin, kamar yadda muke da wasu malamai masu tsananin zafi, su ce kilan sai waɗannan koko har da waɗancan ba su ba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanga ai ko interview ta ne ko tambaya. Kuskure ke cikin tambaya da kake cewa hadisin da na gabatar, wanda muka gabatar don tare da muka karanta. Ko ba da muka karanta ba? Don haka hadisi tare muka karanta. Kalmar da ka fara ta bayani akan hadisin, me yake cewa? Eh? Lallagin kare. Ya ce ana iya amfani da sabulu ko ko a'a lazim sai ƙasa. An gane? Ko ko wani abu wanda yake ya nubu mana babu. Salihu Hussein ya ansa wannan tambaya. Ya ce ya halatta a sanya sabulu a bagiransa. Dama abin da aka yi amfani da wannan domin kusar da kazanta. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi amfani da ƙasa bayan kare wato kama ruwa wajen wankan janaba. Yanzu in ka yi tsarki ya halatta ka sa sabulu ka wanke saboda ƙari ne na lokaci. Kuma cikin hadisin babu ƙaidi. An gane abin da annabi ya nuna yana yi da su, ba a ce ga wani wanda an ka kawo annabi bai yi ba. Ina fatan mun fahimci wannan. In ma ka doge cewa mutane sai wannan, akwai wanda ƙasar da yake ma babu ƙasa.
Ina fatan mun fahimci wannan. Don haka ya halatta a sanya ƙasa, a sanya sabulu ko abin da ya kama da shi. Kamar wankan gawa da da magarya kawai ake yi, amma yanzu ya halatta a sanya sabulu a yi. Ina fatan malam ka fahimci wannan. Don haka wannan ya halatta a sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a fatawar da malamin suka bayar. Allah ya sa mun fahimci wannan. Sannan wancan ba tambaya ce kai ba, ƙarin bayani ake kira. Cewa idan an ka kwake mutum yana fitsari, akwai abin da yake komawa ya cutar da shi a cikin jiki ne. An gane wannan gaskiya ne. An gane? Don haka wannan ba a kira ne tambaya, shi ne kira ƙarin bayani. Don haka ko da mutum ne an rubuta ba a fitsari a wurin, sai ka ga ba ko ya zo yana yi, Allah ka bari sai ya ƙare. Sai ka ce Allah gafarta malam, ai ba a fitsari wajen nan. Allah ya sa ƴan uwa mun fahimci wannan. Don haka wannan ƙarin bayani ne. Kai sai tambayar ka ta uku kace ne? Fara. Ita ma cikin lafazin fara annabi bai yi kaidi ba. Kamar hadisin da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce ina neman gafara Allah fil yawmi 70 marra, sau 70. A wata riwaya ya ce mi'ata marra. An gane ba lafazin da ya nuna in ka wuce ɗarin kayan laifi, don annabi cewa su kaɗai nake yi ba, amma wannan kabar ne kawai ya bayar. Ina fatan mun fahimci wannan. Don haka wannan ya halatta duk wani ƙwaro da nassi bai zo da yanka ne ba, in dai ya fita daga cikin bahimatul an'am, to ya halatta ka ci abinka lokacin dai babu illa a kan cinsa. Allah ya sa mun fahimci wannan. Allah ka tausaya. Ina tsammanin shi ke ko?
To, alhamdulillah, yan uwa, wannan shi ne ƙarshen darasin na yau. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi. Sannan yan uwa da ake halartar wannan karatu tun daga wayanda suke zuwa daga koko har na nan namu na cikin gari, Allah ka sa wannan karatu ya zama sanadiyar tsirar mu a ranar kiyama. Muna da ƙara sanar da yan uwa Allah da wannan karatu ana sanya shi a Manara TV, wanda wani bawa ana ya ɗauki nauyi, sai a ci gaba da addu'a ga wayannan bayan Allah da mai gabatar da karatun da wanda ya ɗauki nauyin sanyawa. Sannan kuma a madadin wannan kwamiti na da'awa wanda ake gabatar da wannan karatu a ƙarƙashin wannan kwamiti ɗin, akwai wato kujeru da muke amfani da su idan mun lura muna ɗaukowa hayar su. To duk wanda Allah ya sa yake da dama, kujera ɗaya kake iya siyowa, biyu kake iya siyowa, wannan kwamiti yana miƙa kokon barasa akan samun kujerun da za mu aje su permanent a cikin wannan masallaci ba tare da sai muna ɗaukar hayar su a kowane sati ba. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya bawa ƴan uwa iko da dama na taimakawa akan wannan gaba ɗin, kuma ba mu buƙatar kuɗi don Allah. Duk wanda zai yi ƙoƙarin ya sayo kujerar kawai ya kawo, Allah madaukakin sarki ya taimaka. Jazakumullahu khaira. To, yan uwa sun ba da shawara wai idan mutum bai da kuɗin da ya kuɗin kujera kuma yana so ya sanya hannun jari, babu laifi ga sarkin masallaci nan ana iya bashi, in Allah ya yarda zai kammala su kuma za a siyo kujera da Allah ya yarda. Ga akawun nan ba nan ma wanda Allah ya sa ya abun nan. Sai ɗan uwa ya tunatar da mu, gaskiya ba laifin malam ba ne, laifina ne. Muna Kano malam ya tambaye ni menene ma tambayar nan da aka yi ta ƙarshen karatunmu, na manta abin da ya ɗauki hankali na, ban ba malam amsa ba, shi yasa ku ji amsa ta ba. To ɗan uwa ya tunatar da ni ban ji mun amsa wannan tambayar ba na mutumin da ya haɗari. Haɗari ne da mota kuma ya kashe mutane sama da biyu, a ya kashe mutane biyu, ɗaya ya mutu lokacin azahar, ɗaya ya mutu lokacin la'asar. Shi ne ce to ya zai yi? Saboda haka malam ce insha Allah sai sati mai zuwa da izinin Allah da ita za a fara. Saboda haka anan muka kai ƙarshen wannan karatu insha Allah.
Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.